Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, bana ma Allah ya sake dawo da ni wannan masallaci, wato masallacin Gamama, wanda shi wannan masallaci a cikinsa ne manzon Allah mai tsira da aminci ya yi sallolin idinsa na ƙarshe guda biyu a zamanin rayuwarsa. Bayan haka kuma Khalifa Uthman bin Affan shi ma ya zo wannan masallaci. Hakan nan sai daga bisani lokacin da Khalifa Umar bin Abdulaziz yake gwamna nan Madina, ya gina shi wannan masallacin. Masallaci ne wanda tsawon waɗannan shekarun ake ci gaba da karrama shi saboda yanayin tarihinsa mai tsawon gaske. Masu ibada waɗanda suka zo ziyara masallacin manzon Allah kan zo wannan waje su yi ma sallah a cikinsa, sannan kuma su ga abubuwa irin na tarihi, su tuno irin yadda aka rayu a zamanin manzon Allah mai tsira da aminci da kuma zamanin sahabbansa. Alhamdulillah, wannan gagarumin waje ne mai albarka ainu. Za mu ga nan ma wasu alhazai daga nan waɗanda suka kawo ziyara wannan waje. Da alama alhazai ne daga ƙasar Turkiyya. Waje yake. Kazalika kuma har an yi wani waje ma dab da shi inda mutane ke hutawa. Idan sun gaji sai su zo su samu wannan waje su zauna su ɗan sarara kafin su ci gaba da harkoki na ibadarsu. Muna addu'an Allah ya mana tsawon rai mai amfani, mu riƙa zuwa waɗannan wajaje masu daraja, kuma mu riƙa koyi ga irin abubuwa da manzon Allah ya ɗora mu a kai na alkitabu wa sunna. Daga nan masallaci al-Masjidul Gamama wanda yake nan birnin Madinatul Munawwara, Nasiru Adamu El-Hikaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.